ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau za mu fara tafsirin aya ta uku a cikin wannan sura. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce azzani mazinaci, la yankihu illa zaniyatan, baya aure sai da karuwa, aw mushrikatan ko mushrika. Wazaniyatu hakanan karuwa, la yankihuha babu mai aurarta, illa zanin sai mazinaci, aw mushrik ko kuma mushriki. Wa hurrima zalika ala almu'minin, an kuma haramta haka akan mu'minai. Wannan aya tana daga cikin ayoyi da aka samu saɓani na malamai ƙwarai daga cikin wajen fassararta. Tana daga cikin ayoyi masu rikitarwa, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, wanda an san shi babban malami mai tafsirin Alƙur'ani, yake cewa min as'abil ayati ishkalan, yana daga cikin ayoyin da sun fi kowace rikitarwa wajen fassara. Wannan na muku fassarar farko, azzani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci baya aure sai da karuwa mazinaciya. Hakanan karuwa ba ta aure sai da mazinaci ko mushriki. Wannan fassarar farko kenan. Akwai fassara ta biyu, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, mazinaci baya yin zina sai da karuwa ko mushrika. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, kuma karuwa ba ta wato ba mai yin zina da ita sai mazinaci ko mushriki. Wa hurrima zalika ala almu'minin, an haramta haka ga mu'minai. Waɗannan fassarori guda biyu ne akan su malamai suka yi ta tattaunawa, saboda kowace fassara a nan akwai abin da aka bijiro na iskali a kanta. Za mu fara da bayanin sababin saukar wannan ayar. Menene sababin saukar wannan aya ta uku da take cikin suratul Nur? Al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Imam An-Nasa'i sun fitar da hadisi da sanadi hasan daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yake cewa kana rajulun yuqalu lahu Marthad ibn Abi Marthad. Akwai wani mutum sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda sunan shi Marthad ibn Abi Marthad, shine Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Wa kana rajulun yahmilu al-asra min Makkah hatta ya'tiya bihim al-Madina. Mutum ne wanda yake zuwa yana ɗauko Ribatattu, ko in ce fursunonin yaƙi da suke hannun kafirai a Makka, ya dawo da su Madina. Wato yana smuggling ɗin musulmi da aka kama aka tsare su a Makka, sai je ya ɗauke su ya kawo su Madina. Wannan shi ne aikin da yake shi mutumin. Wa kanat imra'atun baghiyyun bi Makka yuqalu laha Anaq. Akwai wata mata karuwa a Makka ana ce da ita Anaq, wannan shine sunanta Anaq, amma karuwa ce. Wa kanat sadiqatan lahu, kuma ta zama ta kasance wato abokiyar tabararsa ce, wato shi dadiranta ne tun a jahiliya kafin musulunci. Wa innahu kana wa'ada rajulan min usara Makkah yahmiluhu. To shi wannan Marsad ibn Abi Marsad yayi ma wani ɗaya daga cikin fursunonin musulmi da suke Makka, yayi masa alkawarin zai zo ya ɗauke shi ya dawo da shi Madina. Qala, sai yake ba da labari ya ce, faji'tu hatta intahaitu ila dhilli ha'itin min hawa'iti Makka fi lailatin muqmira. Don haka ya zo ya cika alkawari, sai taho Makka ya samu wata gona, wani gidan gona haka, sai ya shiga ciki kamar da daddare ne, amma kuma akwai hasken farin wata. Sai ya shiga wannan gona, kusan zai shiga ne a ɓoye, kuma yana ta laɓe-laɓe har ya iya zuwa inda aka ajiye waɗannan fursunoni, ya ɗauko wanda yake tsare ya gudo da shi, ya fito da shi daga Makka. Sauraka yana shigowa sai ya fara shiga wani gidan gona ya laɓe a ciki. Faja'at Anaqu fa absarat sawada dhilli bi janbi al-ha'it. Ita kuma wannan karuwa da alama inda take a kusa da gurin ne, sai ta fito da dare ne, sai ta fito tana zazzagayawa, sai ta hango alamata, ta alamar mutum ne a wannan gonar. Falamman tahat ilayya arafat, yayin da ta matso kusa da ni sai ta gane ni, tunda daman can tare suke tun kafin musulunci, amma shi ya musulunta. Saboda haka tana matsowa kusa da ni sai ta gane ni. Faqalat Marsad, ce a Marsad ne, dan ta ƙara tabbatarwa shi din ne. Faqultu, sai na ce Marsad, eh Marsad ne, shi ne. Qalat marhaban wa ahlan, tace maraba lale lale. Halumma fabit indana al-laila, mu zo ka je ka kwana a gidana, tunda ta saba da shi a lokacin jahiliya tare suke kashe mushe su ci. Saboda haka yanzu tana zaton har yanzu yana nan kan wannan ɗabi'ar. Su ce mu tafi gidana mu ka kwana a can. Fa qultu Anaqu harrama Allahu zina, sai ya ce da ita Anaq, Allah fa ya haramta zina. Qalat, ita kuma da ta ji ya faɗa mata wannan sai ta ga kamar ya ci mata mutunci, sai ta ce ya ahlal khiyam, irin ta yi masa ihu kamar cewa ga wani nan, ga wani nan. To dama akwai 'yan riga a gurin 'yan haimominsu a mutane a wajen, sai ta yi ihu, ta yi masa ihu, ta ce ya ku mutanen rigan nan, hadha ar-rajulu yahmilu usara'akum, ga mutumin nan da yake zuwa yana ɗauke muku fursunoninku da kuka kamo, gashi ne ya zo zai ɗauke. To sai saboda yaƙi ba ta haɗin kai, saboda haka sai ta yi mai ihu. Qala fatabi'ani thamaniyatun, mutane guda takwas, maza takwas suka biyo suka bi shi, ya fita a guje. Wa salaktul khandama, naje wani gurin wani dutse, irin hanyoyin da na tsakanin dutse da dutse, akwai wani dutse ana ce da shi al-khandama, sai na je daidai gurin. Fantahaitu ila kahfin aw gharin fadakhaltu, sai na je na samu wani kogo, sai na shige kogon na ɓoye. Faja'u, suka zo suna ta duddubawa ina nake, ina nake, hatta qamu ala ra'si fabalu, suka tsaya daidai kogon a daidai inda kaina yake, ɗayan su ya fara fitsari. Fa dhalla bawluhum ala ra'si, har fitsarin ya riƙa zuba a kaina saboda kusancinsa da su. Suna fitsari amma da yake ba su gan shi ba, shi kuma fitsarinsa yana taɓa shi.
Wa a'mahumullahu anni, Allah ya makantar da su, zanto ba cikin su ba wanda ya ganni. Thumma raja'u wa raja'tu ila sahibi fa hamaltuhu. Sai suka kama hanya suka koma, su da dare ne kowa ya koma ya shiga tantinsa, shi kuma ya ci gaba da aikinsa, ya koma ya ci gaba da saɗaɗawa, sai da ya je ya ɗauko wannan wanda yawa alkawari, wannan musulmi. Ya ce wa kana rajulan thaqilan, ya ce mutumin yana da ɗan nauyi, wato mutum ne mai garin jiki sosai, saboda ka ɗaukar shi tana da wahala. Hattan ta haitu ila al-idkhir, na ɗauko shi sai da na zo gurin wata itaciyar tsaure inda nake ganin cewa mun samu aminci, sannan sai ya sauke shi. Wa fakaktu anhu kablahu, sai na kunce masa wato da baibayin da suka yi masa, ankon da suka sa masa sai na cire masa, tunda a can lokacin da shiga ɗauko shi ba zai tsaya kwakwance hannayensa ba, ya tsaya nan watakila wani abu ya faru a ji motsinsa, za haka sai ya suro shi a haka, sai da ya zo ya samu wani guri amintacce, sannan sai ya kwance masa hannunsa da aka sa igiya aka ɗaure. Faja'altu ahmiluhu wa yu'yini, duk da haka ina da ci gaba da ɗaukar shi, amma kuma yana wahalar da ni saboda yana ɗan nauyi. Hatta qadimtu al-madina, har sai da na zo Madina, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qultu, nace ya Rasulullah, ya zo yayi fatawa game da waccan mata wacce suka kullu suka shaku tun a jahiliya, amma shakuwa ba ta alheri ba. To zuga shi ga abin da ya faru. Sai ya zo yake cewa ya Rasulullah, ankihu anaq, na iya auren wannan matar, ita wannan karuwar? Annabi yayi banza da shi kamar bai ji shi ba. Ya sake cewa ankihu anaq, na iya auren matar nan anaq? Annabi ya ƙyale shi har sau biyu. Fa amsaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faram yurda alayya shay'an. Annabi ya shiru ya rabu da shi, bai ce masa komai ba, hatta nazalat, har sai da wannan aya ta sauka: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Ce mazinaci baya aure sai da karuwa, ta ma karuwa ba ta aure sai da mazinaci, kuma an haramta wannan ga mu'minai. Wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa abin da shine ansa tambayarsa, zai iya auren anaq? Annabi ya ce yayi shiru ya ƙyale shi har sai da wannan aya ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ya Marsad, ya kai Marsad, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Kaji dai abin da Allah ya ce, mazinaci wato baya aure sai da karuwa, karuwa kuma ita ma ba ta aure sai da mazinaci. An haramta wannan ga mu'minai, fala tankiha, don haka ka aure ta. To da muka dubi wannan hadisin za mu ga shine doran fassarar da na buɗe da ita, cewa aure ba zina ba, ba zai aure mazinaci shi yake auren mazinaciya, mazinaciya take auren mazinaci, ko mushriki ya auri mazinaciya, ko kuma mazinaci ya auri mushrika. Wanda ita ce fassarar da ta yi kama ko take tafiya daidai da sababin nuzulul aya, kuma sababi ne wanda yake ya tabbata. Ayar da ayoyin da suka gabata, ko ce ayar da ta gabata, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana illar sha'anin zina, kuma ya nuna mana abu ne mai muni ƙwarai da gaske, mai muni ƙwarai da gaske, da bai kamata a samu mumini a cikin wannan abun ba, kuma har in aka kama mutum ga horon da za a yi masa. Wannan shine abin da ayar baya ta nuna mana, ta nuna mana haramcin zina, tunda har ya zama za a yi haddi, duk abin da za a yi masa haddi to kaba'ira ne, yana cikin kaba'ira, yana cikin manya-manyan laifuka. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya sanya hani game da zina, ya haɗa shi da kisan kai. Cewa la taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Sai ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Sannan sai Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Ubangiji sai ya sanya haramta zina tsakanin haramta kisa, wanda kashe 'ya'ya ƙanana mata ko kuma maza saboda ana tsoron talauci, ba a da abin da za a riƙe su bari a kashe su, ko kuma kashe rai haka nan ba tare da dalili ba. Allah ya sanya ya cusa batun haramta zina a tsakaninsu, wanda yake nuna maka sha'anin zina tana da girma ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wata'ala sai wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun. Allah ya hada shirka, sannan ya faɗi kisa, abin da ya faɗi kisa, sannan ya faɗi zina. Kuma tana daga cikin al-mubiqat, sab'ul mubiqat da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa ku guji abubuwa manyan laifuka waɗanda suke masu halakarwa, a cikin ya faɗi zina. Saboda haka kaga haramcin zina wani abu ne da ya bayyana daga cikin waɗannan ayoyi. To munasabar wannan sai ya zanto hikima ce a kawo maganar da za a ƙara sa kai mumini wanda ka san mutuncin kanka ka nisanci duk wani mai irin wannan laifin matuƙar bai tuba ba. Kada ka zanto ka haɗa wata alaƙa da shi, musamman alaƙar aure. Saboda ka kaga mutum kawo haramta auren mazinaci ko mazinaciya a daidai wannan wurin yana da munasaba. An nuna maka illar wannan abu, to kada ka yi abin da za ka ƙulla alaƙa da wanda shi halinsa irin haka ne. Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la yankihu az-zani al-majlud illa mithlahu, la yankihu az-zani al-majlud illa mithluhu. Mazinacin da aka kama shi yayin zina har aka yi masa bulala, to ba zai auri wani ba sai irinsa, wato sai wani wata mazinaciyar da ita ma aka yi mata bulala. Wato wannan kaga an masa bulala, kila ma daga wannan ya tuba, amma saboda wani abu ne wanda za a iya ta ambatansa da shi ko ya ta kallansa da shi. Saboda abu ne wanda zai yi wahala a samu wani ya yarda da shi in ba irinsa ba, wanda ita ma tana da wannan larurar, ko ita an mata bulala shi ma yana da wannan larurar, su haɗu su yi aure, kamar yadda masu cutar HIV suke haɗuwa su yi aure a junansu. Kaga tana da cutar HIV, kai kuma kana lafiyayye, ba da za ka yadda in dai da hankali a tare da kai ba ka taɓu ba, ka yadda ce ka yadda za ka aure ta. Haka nan ita ma ta san kana da HIV, ba ta aure ka ba. To haka shi ma wannan yake. To malamai sun yi saɓani wajen tantance me ake nufi da la yankihu an-nikah. Shin ana nufin aure ko kuma ana nufin saduwa? Fassarar da muka yi ta farko shine aure. Ba zai aura ba, wato la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, ba zai yi aure ba sai da karuwa ko mushrika. Haka nan ita ma ba za ta auri wani ba sai, ko wani ba zai aure ta ba sai mazinaci ko kuma mushriki. Wannan ita ce fassarar farko. Wasu kuma suka ce ana nufin alwata, wato saduwa, wato mazinaci ba zai samu wanda za su yi zina tare da ita ba sai in daman can mazinaciya ce, karuwa ce ita ma. Haka nan ko kuma mushrika ce wacce ba ta da wani addini da zai hana ta yin wannan lalata. Haka nan ita ma ba za ta samu wanda zai yi da ita ba sai wanda yake mazinaci, daman can ɗabi'arsa ce haka, ko kuma mushriki wanda daman can ba wani addini da yake bi wanda zai hana shi wannan abu. To wannan ita ce fassarar da wasu daga cikin malamai suka yi. Saboda haka sun fassara yankihu da yazni. Ay الزاني لا يزني إلا بزانية أو مشركة، والزانية لا تزني إلا لا يزني بها إلا زان أو مشرك. Wato sun fassara yankihu da alwata, wato shine saduwa. Wannan tafsirin, wannan fassarar ita ce fassarar da Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Atiyya da Ibn Juzai Ibn Kathir suka fi rinjaya, wa ita ce mafiya yawan malaman tafsiri suke rinjaya a kanta. Wato a ce anan ana nufin zinar kanta, ba wai ana nufin aure ba. Daga cikin magabata wanda aka ruwaito wannan fassarar da gare shi akwai Abdullahi dan Abbas. Akwai Abdullahi dan Abbas cikin wata ruwaya da aka yi daga wajensa, ruwaya sahihiya. Haka nan akwai cikin almajiransa, almajiran makarantarsa, akwai Mujahid ibn Jabr da Ikrima maulansa da kuma Sa'id ibn Jubair. Duk waɗannan sun tafi akan fassarar da muka yi wannan ta biyu. Waɗannan duk Ibn Jubair ruwaya biyu ce, wannan ɗaya daga cikin ruwayoyinsa ne. Haka nan Urwa ibn Zubair da Ad-Dhahhak da Imam Ahli Sham Makhul Abu Abdullah da kuma Muqatil ibn Hayyan da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Wannan daga cikin magabata da sun tafi akan wannan ma'anar. Ibn Kathir yana cewa hadha khabarun min Allah bi anna az-zani la yata'u illa zaniyatan aw mushrika. Wannan ayar labari Allah yake bayarwa cewa mazinaci baya samun ƴar uwar zina sai mazinaciya ƴar uwarsa ko kuma mushrika. Ay la yutawi'uhu ala muradihi min az-zina illa zaniyatan aw mushrika. Ba wanda zai bashi haɗin kai, mazinaci ba mai bashi haɗin kai akan muradinsa sai karuwa ko kuma wata mushrika arniya. Ai la tara hurmata zalika, wacce ba ta ganin haramun ne kanta mushrikar za a iya samu wadda take mai kame kai ce, ba za ta yadda ba. Wa kadhalika wazaniyatu la yankihuha illa zanin ay asim bizina. Hakanan ita ma mazinaciya karuwa kenan, babu wanda zai yi zina da ita sai mazinaci wanda yake saba wa Allah da zinarsa, aw mushrik ko kuma mushriki la ya'taqidu tahrimahu, wanda baya ganin haramun da yin zina. To shine sai koro isnadi daga Sufyan ath-Thauri, daga Habib ibn Abi Amra, daga Sa'id ibn Jubair, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan ayar sai ya ce laisa hadha bin nikahi innama huwa al-jima'. Anan ayar ba tana nufin aure ba, tana nufin jima'i. La yazni biha illa zanin aw mushrik, ba mai yin zina da karuwa sai mazinaci dan uwanta ko mushriki. Kuma Ibnu Kasir ya ce wa hadha isnadun sahihun anhu, wannan sanadi salsala ce ingantacciya har zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Warwiya anhu min ghairi wajhin aidan, kuma an ruwaito shi ta wasu hanyoyi daban daga Abdullahi dan Abbas. Wa qad ruwiya an Mujahid wa Ikrima wa Sa'id ibn Jubair wa Urwa ibn Zubair wa Dhahhak wa Makhul wa Muqatil ibn Hayyan wa ghairi wahid nahu dhalika. Wannan fassarar kuma ba wai Abdullahi dan Abbas kadai ba, har ma daga cikin almajiransa an ruwaito wannan fassara daga wajensu, kamar Mujahid da Ikrima da Sa'id ibn Jubair. Mujahid da Ikrima, Mujahid da Sa'id ibn Jubair, wannan akwai wata fassara ta biyu banda wannan daga gare su. To amma dai an ruwaito fassara irin ta malamin su Abdullahi dan Abbas cewa anan zina ake nufi. Haka nan da wasu daga cikin magabata. To Sheikh Al-Allama Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, bayan ya kawo wannan magana to tafsiri na biyu, sai yayi ƙarin bayani, yace to kaga Ibn Kathir alaihi rahmatullah saddara bi anna al-murad bin nikahi fi al-ayati al-jima', ya nuna cewa abinda ake nufi da ayar, muradin ayar tana magana tarawa ne, lat tazwij, ba aure ba. Wa zakara sihhatahu an Ibn Abbas, kuma ya ambaci cewa wannan shine abin da ya inganta daga Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a yace Allahumma allimhu at-ta'wil, ce Allah ka koyar da shi fassarar Alqur'ani. Saboda haka an rawaito ya fassara ayar da haka, kuma Ibn Kathir ya faɗi wasu tare da shi manya-manyan malaman tafsiri. Shanqiti yake cewa Ibn Abbas radiyallahu anhuma min a'lami sahabati bi tafsir al-Qur'an, wala shakka fi ilmihi bil lughati al-arabiyya. Ibn Abbas yana daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin fassarar Al-Qur'ani, kuma ba wanda yake tababa game da yana da ilimi sosai dangane da harshen Larabci, da harshen sa ne, kuma ya tashi a lokacin da harshen bai gurɓace ba. Saboda haka babu maganar a ce bai fahimci me ake nufi ba.
Fa qawluhu fi hadhihi al-aya, Shinkiti ya ci gaba da cewa maganar fadar Ibn Abbas, Ibn Kathir afwan, cewa wannan ayar, afwan, Ibn Abbas da ya ce wannan ayar tana nufin saduwa ne ba tana nufin aure ba, bi anna nikaha fiha huwa al-jima' lil aqd, yadullu ala anna dhalika jarin ala al-uslub al-arabi al-fasih. Wanda ya nuna harshen Larabci gangariya ya yadda da haka, abu ne da ya gudana ana amfani da kalmar nikah a harshen Larabci da ma'anar saduwa. Fada'wa anna hadha at-tafsir la yasihu fil arabiyya, ce da'awar waɗansu da suka ce wannan tafsirin ta fuskar Larabci ba zai inganta ba, wa annahu qabihun, kuma bai yi kyau ba, yarudduhu qawlul bahr Ibn Abbas kama tara. Maganar Abdullahi dan Abbas za ta mayar da wannan, za ta zama martani ne akan wannan magana. Wato a nan shi al'allama Shinqiti yana karkata, alama yana karkata zuwa ga wannan tafsiri, don shi ne tafsirin jumhur, shi ne tafsirin da Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari ya karkata zuwa gare shi, cewa la yankihu ana nufin la yazni, ba zai yi mazinaci, ba zai yi zina da kowa ba sai mazinaci yar uwarsa ko mushrika. Waɗanda suke da wannan ra'ayi sun kafa hujjoji kamar haka. Daga cikin hujjojinsu dai akwai wannan asar na Abdullahi dan Abbas da kuka ji yanzu. Abdullahi dan Abbas kuma ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri ne na sahabbai, kuma ya samu wato albarkacin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya masa. Sannan kuma gashi a harshen Larabci ba kan wallasa ba ne, ya ma tashi a daidai lokacin da Larabci bai gurɓace shi ba, bai gurɓata ba. To wannan yana ɗaya daga cikin mafi ƙarfin hujjarsu. Mafi ƙarfin hujja ita ce wannan. Sannan daga cikin abin da suka nuna cewa ba aure ake nufi ba, suka ce akwai ayoyi Alƙur'ani da suke nuna cewa umumin ayoyin, wato gamammiyar ma'anar ayar tana nuna halaccin, wato ba haramun ba ne dan mutum ya auri wata wacce take zaman kanta, wato wata yar bariki. Suka ce saboda faɗar Allah da ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, bayan Allah ya faɗi matan da aka haramta wa mutum ya aura, sai Allah ya rufe ayoyin da cewa wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku waɗanda ba waɗancan ba. Kaga kenan waɗanda ba waɗancan ba, al'afifa ta shiga, azzaniya ta shiga, matar da take mai kamun kai ta shiga, matar da take wato yar bariki ita ma ta shiga. Suka ce ba abin da ya fitar da ita daga wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku waɗanda ba waɗancan da aka ambata ba. Saboda haka mata mai kamun kai ta shiga, saboda haka ƴar kwalta ma ta shiga. To sannan suka sake yin hujja da faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce wa ankihul ayama minkum salihina min ibadikum wa imaikum, ku aurar da marasa aure daga cikin ku, ku aurar da marasa aure daga cikin ku. Shi a nan ba a ware wasu aka ce ka a aurar da su ba ko ka aure su. Saboda haka suka ce wannan ayar ta hada da wadda take kamammiya kammalalliya da wacce kuma take a yar bariki, duk sun shiga ciki. Suka ce wannan aya kamar yadda za mu gani a nan gaba, Imam Shafi'i yayi hujja da ita kuma ya hikaito daga Sa'id ibn al-Musayyib cewa Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa wannan ayar ta shafe in ma aure ake nufi a nan, la yazni zani, abin nan az-zani la yankihu illa zaniyatan, to wannan ayar ta shafe ta. A cikin Kitabul Umm ya rawaito wannan. Haka nan daga cikin abin da suka yi hujja da shi cewa fassarar su ita ce daidai, akwai hadisin da al-Imam Abu Dawud, al-Imam An-Nasa'i suka ruwaito, shi ma hadisin Abdullahi dan Abbas ne, yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai ya ce wa ma'aiki, inna indi imra'atan hiya min ahabbin nasi ilayya, ina da wata mata da nake aure kuma ina son ta ƙwarai da gaske. Ya nuna yadda yake ƙaunar matar. Wa hiya la tamna'u yada labisin, amma ba ta hana mai taba ta ya taba ta, wanda zai so taba ta ba za ta hana shi ba. Qala, sai annabi ya ce da shi, talliqha, sake ta mana, zaka zauna da matar da kowa ya miƙo hannu ba za ta janye jiki ba, to ka sake ta.
Qala, sai ya ce la asbiru anha, ba zan iya haƙuri ba in sake ta, ba zan iya haƙurin rabuwa da ita ba. Annabi ya ce istamti biha, to ku zauna ku ji daɗin ku a haka. Suka ce to kaga a nan ma'anar la taruddu yada lamisin, suka ce abin da ake nufi a nan shine wato fajira ce, matar banza ce. Wa annaha la tamna'u man yuridu minha al-fahisha, duk wanda ya so lalata da ita ba ta kin yadda. Wannan shine fassarar Abi Ubayd al-Qasim ibn Sallam da kuma al-Khallal da Nasa'i da Ibn al-Arabi da Khattabi da kuma al-Ghazali da An-Nawawi. Sun fassara la taruddu yada lamisin, ba ta ture hannun wanda ya miƙo zai taɓa ta, ba ta ture hannunsa. Suka ce fassarar wannan gabar shine ba ta da kamun kai kuma tana fajirci. Kuma suka ce to gashi annabi ya ce ka zauna da ita haka, duk da ya ba shi shawara ya sake ta, ya nuna ba zai iya haƙuri da ba da rashin ta, ya ce to ka zauna da ita haka. To wannan hadisi da farko, kafin mu shiga sauran wasu fassarori da malamai suka yi masa, wannan hadisi Abu Dawud da Nasa'i sun ruwaito shi. Shi kansa Nasa'i da ya ruwaito shi ya illanta sanadin hadisin, ce hadisi ne mursal. Hadisi mursal shine hadisin da ba a faɗi wasiɗa tsakanin mai ruwayarsa da Annabi sallallahu alaihi ba faɗi waye wato aka jefar da, ko kuma in ce tabi'i kai tsaye ya jingina hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya faɗi wasiɗa ba, gurin waye je. Ba za mu ce sahabi da ya gaya masa ba, saboda tabi'i yana yin ruwaya daga tabi'i dan uwansa, wataƙila ma a samu kashi ɗaya, uku, har ma Ibnu Hajar yana cewa za su kai kashi bakwai, tabi'i daga tabi'i daga tabi'i daga tabi'i, har a kai tabi'i bakwai kafin a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko hadisin Annabi innamal a'malu binniyat, tabi'i uku ne a cikin sa, tabi'i Yahya ibn Sa'id al-Ansari, sannan Ibrahim at-Taymi, sannan kuma ga Alqama ibn Waqqas. Dukkan su tabi'ai ne, tabi'i daga tabi'i daga tabi'i. Saboda haka shi mursal ba a cewa shine ma minhu sahabi saqat, game da mai abin da yake faɗa. Inda sahabi ne to ai ba mu da matsala, shi sahabi ko mun san shi ko ba mu san shi ba adali ne. Inda aka ce wani ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'mini da shi, kuma ya mutu akan imani, to wannan ko ka san shi ko baka san shi ba kawai ka ɗauka adali ne. Wannan shine shaida da Alqur'ani ya bayar. To Imam Nasa'i ya raunana wannan hadisin da ya ruwaito shi. Haka nan Yahya ibn Sa'id Al-Qattan shi ma ya raunana hadisin cewa mursal ne. Kuma Ibn Kathir shi kansa ya goyi bayan cewa hadisi ne mursal. Imam Ahmad yana cewa hadha hadithun munkar. Imam Ahmad ya raunana shi sosai. Haka nan Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa abin nan Aridatul Ahwazi, a cikinsa shi ma ya ce hadisi ne wanda yake la hadha hadithun la yathbut, hadisi ne wanda bai tabbata ba. Haka nan Al-Qasim ibn Sallam, duk da cewa yayin fassarar sa, amma kuma shi ma ya ce bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi kam Ibn al-Jawzi ya zake ma har sa shi a cikin hadisai mawdu'at, amma bai kai wannan mataki ba. To saboda haka kaga ta fuskar sanadi an taba wannan hadisi, ta fuskar sanadi. Sannan ta fuskar ma'ana, bayan wancan ma'anar da muka ji wanda ita ce mahallu shahid, cewa la taruddu yada lamisin, ana nufin la tamna'u min al-fahisha, la tamtani'u min al-fahisha, wato ba ta hana kanta aukawa cikin alfasha, kowa zai neme ta, za ta ba da haɗin kai. To akwai kuma wasu malaman da suka yi fassara sabanin haka. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa at-Tamyiz, wanda aka ya fi shahara da at-Talkhis, yana cewa wasu daga cikin malamai sun ce wal-zahir annaha la tamtani'u mimman yamuddu yadahu li yataladdatha bi lamsiha. Zahirin hadisin yana nuna cewa in wani ya miƙa hannunsa zai taɓa ta don ya ji daɗi, ba ta ƙin yadda. Wannan shine zahirin, amma ba yana nufin tana ba da kanta ana iskanci da ita ba, amma dai bata ƙi wani ya zo jikinta ba ya shafe ta. Duk akwai irin waɗannan matan da ba su da wannan kama kan, dan wani ya zo ya jungure ta ko ya dan taɓa ta, duk ba ta ci komai ba. Duk da cewa kuma ba lalle ne ta zanto tana iskanci irin wannan ba, amma kuma ta wannan ɓangaren ba ta da nutsuwa. Yace walau kanna bihi anil jima' la'udda qadhifan, da mutumin nan yana nufin cewa tana lalata, Tana bin maza da wannan maganar tashi, to da sai ya zama mai kazafi. Duk mutumin da ya jefi matarsa da irin wannan, to ya yi mata kazafi. Sai ka shaidu, in babu shaidu to sai ko su yi la'ani ko a yi masa bulala abin nan. Aw anna zawjaha fahima min haliha annaha la tamtani'u mimman arada minha al-fahisha, la anna dhalika waqa'a minha. Ko kuma ya zanto shi mijin saboda irin yadda yake ganin ta zama wata ballagaza, sai yake tsammanin cewa yadda ya ganta ɗin nan, in wani ma zai neme ta lalata za ta yadda. Ba wai yana nufin cewa tana yi ba, amma yadda take halinta zai nuna cewa in ma wani zai neme ta da shashanci, to za ta ba da haɗin kai. Saura kaga akwai bambanci da ya tabbatar da ta yi. To kaga a nan in dai da wannan ma'anar dai, kaga hadisin ba zai zama hujja ba da cewa ya halatta mutumin da yake kamamme kamili ya auri wacce take lalatacciya mazinaciya. Hadisin ba zai zama hujja akan haka ba. Na farko dai rauninsa ya bayyana, malamai hadisi manya-manya sun yi magana akan rauninsa. Sannan na biyu kuma ma'anarsa ba zahiri ba ce akan tana nufin mutumin nan yana tuhumar matarsa ne da cewa tana lalata. Ana dai tuhumar ta da cewa ba ta da kintsi, ba kintsatsiya ba ce, amma kuma shi yana son ta. Da ce to shikenan, sai ka ci gaba da zama da ita haka. Shi kansa Ibnu Kathir, duk da cewa ya karkata zuwa ga wannan fassarar, amma dai wannan hadisin sai yake ta'aliki a kansa, ya ce al-muradu anna sajiyataha la taruddu yada lamisin, la anna al-murada anna hadha waqa'a minha. Yace a hadisin yana nuna cewa ɗabi'arta duk wanda zai miƙa hannunsa dan ya taba ta ko ya shafa jikinta, ba ta nuna wato tubirewa, za ta ba da haɗin kai. Ba wai yana nuna cewa tana aikata alfasha ba. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya'zanu fi musahabati man hadhihi sifatuha. Ibnu Kathir ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da izinin a ci gaba da zama da wanda haka halinta yake ba, a ce matan nan ballagaza ce tana biye-biye, kuma Annabi ya ce da mutumin nan ka zauna da ita haka, ce ba zai yi ba. Fa inna zawjaha wal halatu hadhihi yakunu dayuthan, domin idan har ya zanto haka take kuma mijinta ya ci gaba da zama da ita haka, ya zama da youth. Da youth shine wanda ba shi da kishin matarsa, namijin da baya kishin matarsa, bai ƙi ya ganta tsakiyar maza ba, bai ƙi ya ga tana da mu'amala da wasu ba, duk ba abin da ya dame shi. Bai ƙi ya ganta tana wasa da wasu ba, bai ga sun zauna da wani suna ta hira, suna ta dariya, ana tafawa ba, duk wannan bai zai dame shi. Wannan shine da youth, shine da youth. To shine ya ce to inda a ce haka yake kuma ya ci gaba da zama haka, ya zama da youth. Yace wa qad taqaddama al-wa'idu ala zalika, kuma mun ambaci narko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan mutumin da yake ba shi da kishin matarsa. Yana nufin akwai hadisai da ya gabatar a baya, wanda daga cikin hadisan akwai hadisin Imam Ahmad da Nasa'i da Al-Bazzar da Abu Ya'la da Tabarani a cikin Al-Mujam al-Kabir, dukkaninsu sun fitar da hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce thalathun la yadkhuluna al-janna wa la yanzuru Allahu yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamati wa la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyamati. Mutane uku ba za su shiga aljanna ba, kuma Allah ba zai yi duban rahama gare su ba ranar gobe kiyama. Allah ko duk wato waiwayen su ba zai yi ba ranar gobe kiyama. Mutanen da uku, al'aqu bi walidayhi, wanda yake saba wa iyayensa, wanda ba shi da biyayya ga iyayensa. Wal mar'atul mutarajjila, da matar da take shiga irin ta maza, matar da take sa kaya irin ta maza, shine al mutashabbihatu bir rijal. Wadda youth, da kuma mutumin da yake ba shi da kishin matarsa, shine da youth. To waɗannan Annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba, kuma sannan ranar gobe kiyama Allah ba zai dube su ba duba na rahama. To kaga inda a ce mutumin nan yana nufin matar shi mai biye biye ce, kuma Annabi ya ƙyale shi haka, kaga ya kamar ya yadda ya ci gaba da zama da youth, wato wanda baya da kishi, kuma ga halin da wanda baya da kishin matarsa zai tsinci kansa ranar gobe kiyama, yana cikin waɗanda ba za su shiga aljanna ba, Allah ba zai musu rahama ba.
Walakin lamma kanat sajiyatuha hakaza, sai dai kawai ita a ɗabi'ar ta dai ga ta nan dai, ba wai 'yar iska tana bibiye ba ne, amma kuma ba ta da nutsuwa. Laysa fiha mumana'atun wala mukhalafatun liman aradaha law khala biha ahadun. Amma a ɗabi'ar ta tana nuna cewa da wani zai keɓance da ita ma ya neme ta da lalata, za ta ba shi haɗin kai. To da ya nuna haka ɗabi'ar ta take, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi bi firaqiha, cewa to ka rabu da ita. Falamma zakara annahu yuhibbuha, to amma da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa yana son ta, ba zai iya haƙuri ba, abaha lahu albaqa ma halamci, to shikenan sai ka zauna da ita haka, li'anna mahabbataha lahu muhaqqaqa, domin soyayyar ta gare shi ta tabbata. Haka Ibnu Kathir ya ce soyayyar ta gare shi, amma abin da yake nunawa a cikin hadisin shine mai santa ce min ahabbi inna indi imra'atan hiya min ahabbi an-nasi ilayya, shine yafi santa a cikin mutane duka. Kuma ya ce la asbiru anha, ba zan iya haƙuri in rabu da ita ba. Saboda haka a hadisin yana shine mai soyayyar, ba ita ba. Wataƙila da ita ce take son shi sosai, kuma tabbas wannan halin nata da yake damunsa dole sai ya kasance ya yi ta mata faɗa bata ji ba. Tun kafin a zo a kai ga faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya yi bakin ƙoƙarinsa, ya ga cewa ta bintsire masa, ta ƙi yarda ta yi biyayya gare shi. To kaga in kuma da soyayya, hakan ba za ta faru ba. Wa wuqu'ul fahishati minha mutawahham, cewa ta fada cikin ta auka ma wani aikin alfasha, wannan ba tabbas, wannan wahami ne kawai, zato ne. Fala yusaru ila ad-darar al-ajil li tawahhum al-ajil, bai kamata a bar shi shi ya cutu ba akan abin da bai tabbata ba, abin da watakila nan gaba ne amma yanzu bai faru ba. Su saga a bisa wannan fassarar hadisin ba zai zama hujja ba na cewa mutum kammalalle zai iya auren matar da take neman maza. Hakanan Muhammad ibn Ismail as-San'ani mai Subulus Salam, sharhin Bulughul Maram, shi ma da ya zo fassara hadisin sai ya ce al-aqrabu, maganar da tafi kusa ta kama hankali, al-muradu annaha sahlatul akhlaq, cewa ita matan nan mata ce mai saukin hali, laysa fiha nufurun wa hashbatun 'anil ajanib, dan ta ga wasu baki wanda ba makusantanta ba, ba ta jan jiki, tana wani zazzakewa haka, ba ruwanta, kamar ta ga ƴan uwanta. Walau arada la annaha ta'ti al-fahisha, amma ba wai yana nufin tana aikata alfasha ba. Wa kathirun min an-nisa'i war-rijali bi hadhihi al-masaba ma al-bu'd an al-fahisha, ce da yawa ana samun mata ko ma maza da irin wannan ɗabi'ar, tare da cewa kuma ba a taɓa samun su da aikata alfasha ba. Walau arada annaha la tamna'u nafsaha min al-wiqa' min al-ajanib lakana qadhifan laha. Da a ce ta yana nufin cewa tana ba da kanta ga maza, to da ya zanto mai kasafi, da hukuncin da za a yi masa hukuncin mai kasafi za a yi masa, mai kawo shaidu ba. To kaga a wannan ma ya nuna cewa a hadisin ba zai zama hujja ba. Bayan raunin hadisin kuma har ila yau ta fuskar ma'ana babu wani abin da zai nuna maka cewa yana nufin tana aikata alfasha. Akwai maganar Ibn Taymiyyah da za ta zo nan gaba, wanda ciki zai ƙara faɗar wata ma'ana ko kuma wani dalili da zai nuna ma'anar lalle ba tana nufin ba yana nufin alfasha ba. To wannan ita ce fassarar farko da yawancin malamai suke kanta, kuma abin da yasa suka tafi akan haka saboda iskalin da za a samu a cikin fassara ta farko wanda muka fara budewa da ita, cewa aure ake nufi. In muka ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, mazinaci ba wato mazinaci baya aure sai da karuwa ko mushrika. Kaga kamar a nan ayat tana nuna cewa idan mu musulmi mazinaci zai iya auren mushrika, kuma Alqur'ani ya hana auren mushriki. Wala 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 tankihul mushrikina wala tunkihul mushrikati. Saboda haka ya hana a auri mace mushrika, ya hana namiji, wato mace musulma ta auri namiji mushriki. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, Kada ku ci gaba da riƙe igiyar auren kafirai. To amma in aka fassara ayar da cewa aure ake nufi, kamar ayar ta nuna cewa mazinaci zai iya auren mushrika, sannan kuma mazinaciya mu'mina za ta iya auren mushriki, wanda kuma an san musulunci ya haramta. To gudun ka a fada cikin wannan iskalin, suka ce ba aure ake nufi ba, suka ce ana nufin lalata. Wanda zaka ga mazinaci ya lalata da ita, to mazinaciya ce ko mushrika ce, wacce daman addinin ba yi shi take ba. Ko kuma wanda zaka ga wani yayi zina da ita, sai wanda yake mazinaci ne dan uwanta ko mushriki wanda ba addini. Waɗannan su ne suke yin wannan mummunar ɗabi'a. To wannan shine dalilin da yasa suka yarda su fassara ayar da cewa aure ake nufi. An fahimta? Sannan kuma shubha su ta gaba ko hujjar su ta gaba, ayoyi sun nuna cewa dan mace tana zina ba a haramta aurenta ba. Suka kawo ayoyin da muka karanta a baya cewa wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, ko kuma wa ankihul ayama minkum as-salihina. Suka ce ruwan sun nuna duka kowa in ta kama za a iya auren sa. To amma akwai wasu daga cikin malamai waɗanda suka ce a nan auren ake nufi, ɗauran auren ake nufi, ba wai ana nufin saduwa ba. Suka ce ma'anar ayar baya halatta ga mutumin da yake kamili kintsatse ya auri matar da take zina, ko kuma matar da take kintsatse baya halatta ta auri mijin da yake namijin da yake zina. Wanda ita ce fassarar da Az-Zajjaj a cikin littafin Ma'anil Qur'an wa I'rabuhu ya yarda da ita. Ita ce fassarar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gamsu da ita, ita ce fassarar Ibn Qayyim almajirinsa, ita ce fassarar Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di a tafsirin sa Taysirul Karim Ar-Rahman. Haka nan ita ce fassarar almajirinsa Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen rahimahumullahu jami'an. So sun karkata ga zuwa ga wannan fassarar ta biyu, cewa aure ake nufi. Daga cikin magabata waɗanda aka rawaito wanda daga gare su akwai ruwaya ta biyu da muka ce daga Abdullahi dan Abbas. Akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas wanda ya fassara ayar da cewa aure ake nufi. Akwai ruwaya daga almajirinsa Mujahid wanda shi ma yayi wannan fassarar. Akwai ruwaya daga almajirinsa Sa'id ibn Jubair irin wannan. Sannan akwai ruwaya daga shi ma babban tabi'i almajirinsa Ata ibn Abi Rabah da kuma Qatada, shi ma tabi'i ne, da Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Az-Zuhri, da Amir ibn Shurahbil Ash-Sha'bi, da Al-Qasim ibn Abi Bazza. Waɗanda duka manya ne daga cikin tabi'ai, duk sun karkata zuwa ga wannan fassara ta biyu, wacce ita ce fassarar farko da muka buɗe tafsirin da ita. Ana nufin aure, ba wai ana nufin zina ba. Kenan ma'anar ayar shine dukkan wanda ya sifantu da aikata zina, namiji ko mace, bai tuba ba ko bata tuba ba, to duk wanda zai aure shi ko zai aure ta, ko dai ya zanto ya yarda da hukuncin Allah, ya yarda da wajibi ne ya bi hukuncin Allah, ko kuma ya zanto bai yarda da hukuncin Allah ba, bai yarda da wajibcin bin hukuncin Allah ba. Duk wanda zai aure namiji, a macen da za ta aure namiji wanda yake mazinaci, ko namijin da zai aure matar da take mazinaciya, to ko dai ya zanto ya yarda da hukuncin Allah ko bai yarda da hukuncin Allah ba. Kaga in ya yarda da hukuncin Allah, kaga a nan ya zama musulmi mai saban Allah. In kuma bai yarda ba, ya zama mushriki. Saboda ko dai ya zama mai mazinaci ko mushriki. Shi yasa aka ce zanin aw mushrik. Ko dai ya zama mazinaci, wannan wanda ya yarda da hukuncin Allah kenan, amma kuma zai yi hakan, to ya zama mai mazinaci, ya zama mai laifi. In kuma a'a bai ma yarda da hukuncin ba, to ya zama mushriki kuma. Masu waccan fassara ta farko ba su gamsu da wannan ba, suka ce ai a cikin ayar akwai abin da yake nuna mana cewa a fassara shi da aure a nan ba zai yiwu ba, saboda an ambaci mushriki, an ambaci kuma mushrika a cikin ayar. Domin musulmi mazinaci baya halatta dan yana musulmi mazinaci ya auri mushrika, baya halatta dan yana musulmi Kuma yana zina, ba inda aka haramta masa aka halatta masa. Wala tankihul mushrikati, zace kada ku auri mata mushrikai. Wala tunkihul mushrikina, kada ku aurar wa maza mushrikai ƴaƴanku. Sannan akwai inda Allah ce lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahunna. Maza mata mushrikai ba su halatta ga mu'minai ba, su ma mata mu'minai ba su halatta ga maza mushrikai ba. Saboda haka Allah ya haramta wannan. Kuma in a bisa fassarar kuɗin ce, to zai nuna akwai halacci wanda ba haka ba ne. To Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa yayi munakashar wannan ra'ayi, munakasha mai tsawo wanda zan takaita mana abin da ya faɗa a cikin wasu nukudodi da za mu ambata. Maganarsa tana da tsawo, ba za ta iya karantuwa duka ba domin darussa ne za mu ɗauka masu yawa a ciki. Amma a taƙaice abin da yake cewa lafazin nikah a Alƙur'ani bai zo ba sai da ma'anar ɗaura aure, ma'anar ɗaurin aure shine ma'anar lafazin nikah ya zo Alƙur'ani. Duk inda nikah ya zo Alƙur'ani, Ibn Taymiyyah ce yana nufin ɗaurin aure, ba yana nufin saduwar aure ba. Wannan ra'ayin ya ɗauke shi daga Zajjaj ne, mai littafin Ma'anil Qur'an wa Irabuhu, shi ambaci wannan. Suka ce ko da kuwa ma'anar saduwa ta shiga ciki, tunda duk inda aka ce aure to akwai ma'anar saduwa a cikinsa, amma dai ya zo da ma'anar saduwa ita kadai, wanda suka ce babu Alƙur'ani. Duk da Shankiti ya ƙoƙari ya yi raddin wannan, amma kuma raddin nashi bai raddintu gaba ɗaya ba. Babban hujjarsa dai da za a iya cewa mai ƙarfi shine maganar Abdullahi dan Abbas, kasancewarsa masanin Alƙur'ani, kuma yayi irin wannan fassara cewa annikah ana nufin a wannan ayar ana nufin tarawa, ba ana nufin aure ba. Sannan ya ce abu na biyu, sababu nuzulil aya. In muka dubi sababin saukar ayar, kamar da muka karanta, sahabi da ya zo ya fatawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya halatta ya auri wata mata mai zaman kanta. Ai shine tambayar da aka yi, ba maganar saduwa ba ne. Ba zuwa ya ce ya halatta ya sadu da mace mai zaman kanta ba, cewa ya zo yana tambaya ne ya halatta ya auri anaq duk daga halin da take ciki. Saboda haka kaga a ce sababin nuzul ko bai shiga cikin ma'anar aya ba, wanda bai taso ba, tunda asali ayar ta sauka dan ta zanto ansa gare shi. Shi yasa a cikin ansar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi sai da ya karanta masa ayar. Kaga kuma fassarar da suka yi ita gaba ɗaya ba ita ce tambayar mai tambaya ba. Wannan ita ce mafi ƙarfin hujja da yake nuna cewa fassarar farko ita ce fassara. Shi yasa za ku ga da ita na buɗe. Zaka duba Awdahul Bayan, ita na sa a cikin fassara ta Hausa, aure ne amfani da shi, ba zina ba. Sannan abu na uku yake cewa a zo a ce la yazni az-zani la yankihu illa zaniyatan, a ce ma'anarsa az-zani la yazni illa zaniya ko ce wannan babu wani sabon abu a ciki. Kamar ka ce dai al-akilu la ya'kulu illa ma'kulan wal ma'kulu la ya'kulu illa la ya'kuluhu illa akilun. Kaga ba wani ba kana bayanin wani abu ne wadih. Ka ce mai zina da mazinaciya yake zina, mazinaciya da mazinaci take zina, to daman da wani zai zina ba. Saboda haka zai zama abin, sai suka ce abin akwai gwaranci gwaranci wanda bai kamata a ce haka Alkur'ani yake abu ba. Saboda haka suka ki yarda da wannan, duk da cewa shi Shankiti yake cewa ai tunda Abdullahi dan Abbas ya fassara, ai kaga ba za ka ce da gwaranci ba, saboda shi ya fi ka sanin Alkur'ani. To amma dan Abbas ruwaya bi yake da ita da gare shi, akwai ruwaya da ta dace da wannan fassarar ta biyu. Tana yiwa ya zanto waccan ita ce ta farko, wannan ta biyu, ko wannan ta biyu, waccan ta farko, duk ba da tabbas. Saboda haka yanzu sai a nemi wasu dalilai daban waɗanda za a karfafi ɗaya daga cikin ruwayoyinsa guda biyu. Mai kyamara yana ta ɗaga hannu. Insha Allah za mu dawo baya kaɗan a karatu na gaba domin mu ɗora akan inda muka tsaya. Abinda muka tsaya muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.